Fahad kuwa ya ji daɗin hukuncin Abba, don bai taɓa tunanin Fauziya za ta iya abin da ta yi ba. Mami ko jikinta duk ya yi la'asar. A haka tattaunawarsu ta ƙare. Washe gari kamar yadda Abba ya faɗa haka ya cika alƙawarinsa, dama shi kam da wuya ya faɗi magana ya ƙi aikatawa. Sai dai bai ma yarda Aliyu ya zo gidan ba, daga can station ya ce ya tafi, sannan baya son ya ƙara ganin sa a gidan shi. Haka ya dawo masa da labarin ya sallama Aliyu, kuma babban hukuncin da ya yi masa shine rashin biyan sa albashinsa na wannan watan. Janan bata ji daɗi ba, amma babu yadda ta iya da mahaifinta. Ita dai daɗin ta ɗaya an sake shi. A ɓangaren Aliyu kuwa Nafi bai tara ya kai shi har ƙofar gidansu. Yana yin sallama ko dukkan suka tashi suka nufo shi. Dama duk suna tsakar gida suna wanki. Aliyu, haka ka canza, me yasa mutanen nan ba su da imani? Umma, ai wannan ba bakon abu ba ne a gurin mu, kin san halin sa ai. Allah ya saka mana. Ummi, maza dora masa ruwa yayi wanka. To Umma. Bayan yayi wanka ya sha maganin ciwon jiki ya huta, sannan Umma ta bashi labarin zuwan Janan. Haka Ummi ma ta bashi labarin irin cin mutuncin da aka musu kafin su samu damar shiga gida. Janan zan fara azabtarwa Umma, sai na gasa mata aya a hannunta, na fi tsanarta ita da mahaifinta, domin ita ta fara nuna min tsana kuma ta zagi mahaifina. Ba na so ka tausaya wa duk wani zuri'a Alhaji Hashim. Ina son duk rantsi ka samu damar da za a ɗaura auren ku da yarinyar nan a wata ɗaya. Duk yadda kika ce haka za a yi Umma. Wannan damar ce za ta bani damar auren Zuhra ba tare da na sha wahala ba. Jiran ko bayan na gama kaskantar da ita sannan in yi mata sakin wulakanci. Tabbas ba za mu raga musu ba yayi, domin sun yi mana babbar illa. Bayan kwana 4, Janan ce ta tura ƙofar cikin sallama ta shiga. Hankalinsa na kan takardun da yake dubawa, ko bayan amsa sallamar ta da yi kawai ya ci gaba da duba abin da yake. Kan sofa ta nufa ta zauna tare da faɗin, magana na zo mai yaya. In dai akan wannan mara mutuncin ce, kar ma ki suma. Yaya, hannunka baya taɓa ruɓewa ka ce za ka yanke. Kallon ta yi tare da faɗin, idan har hannun bai ishe ka da azaba ba ba, amma idan yana azabtar da kai ai tuni za ka yanke ka watsar da shi. Wannan bai azabtar ba yaya, hukuncin da Abba ya yi wa yaya Fauziya ya yi tsauri da yawa. Prince ɗinta sai kira na suke ana ta yi musu lectures har da test. Yaya, ka duba ba ko ni Abba ya hana na ganta. Don Allah ka ba shi haƙuri. Janan, Abba ya yarda da Fauziya fiye da tsammanin ki, shi yasa ya bata har mota. Ke yana ganin kina da taurin kai da rawar kai, shi yasa ya hana ki. Amma a ƙarshe ki duba ki ga abin da ta yi. Ai Abba ya san tabbas Aliyu ba shi da laifi, ya saka hukunta shi ne kawai saboda ya kasa kiran shi a waya tun lokacin da suka je hotel. Kin san Abba da zafin rai. Haka ne, amma na san Abba da ka ba shi haƙuri zai sako. To zan kokarta na gani. Yauwa yaya, na gode. Bara na barka ka ci gaba da aikin ka. Okay. Cike da murna da jin daɗi ta koma ɗakinta ta kira namban Aliyu. Ta yi ringin har ta katse bai ɗaga ba, sai da ta sake kira shi ma har ta kusa katsewa sannan ya ɗaga. Maganar da ya yi ce ta bata mamaki yadda yana ɗauka katse ya ce, ina wani uzurin ne, zan kira ki idan na gama. Kada ka katse min waya Aliyu, na san baka da wani uzuri da kake. Kenan na yi miki ƙarya. A'a, ba haka nake nufi ba, amma ya kamata ya zamo ka zamo mai yafiya Aliyu. Ban yi maka laifi ba, amma kana son ka dawo da komai kaina. Kullum na kira ka sai ka ce min kana da uzuri bayan ba haka ba ne. Ajiyar zuciya yi sannan ya ce, bai kamata mu ci gaba da yaudarar kanmu ba, muna wahalar da zuciyoyinmu. Domin na san Abba ba zai taɓa aura miki ni ba. Baka da tabbas akan haka, ni nake da tabbas saboda an faɗa min Abba ba zai muku aure ba sai kun gama masters. Sannan shi zai zaɓa muku mijin da ya ga ya dace da ku. Ni kuma Umma ta ce in fito da mata nan da wata ɗaya a yi biki na, don ta gaji da gani na haka babu aure. Janan, na san babu yadda za a yi Abba ya aura miki ni bayan abin da ya faru. Gashi kuma ni direba ne, muna son junanmu amma dole mu haƙura da junanmu. Wani guntun hawaye ne ya zubo mata. Ta fi saƙon 10 kafin ta ce, ba za mu taɓa rabuwa ba da yardar Allah. Please, a ina za mu haɗu mu yi magana? A school ɗinku, ya ba ta amsa kai tsaye. Ok, idan na shiga school gobe zan kira ka. Allah ya kai mu, amin, ta faɗa a sanyaye. Shi kuwa cikin murna ya aje wayar don ya san haƙonsa ya kusa cimma ruwa. Ɗakin Fahad ta koma ta roke shi da ya barta ta ga Fauziya. Da ƙyar da ya bata key ɗin ɗakin sannan ya ce ta tabbatar ta dawo da shi. Jikinta a sanyaye ta buɗe ɗakin cikin sallama ta shiga. Fauziyar na kan sallaya bayan ta jingine da gado. Juyowa ta yi ta kalle ta ta yi murmushi, sai yau zaki zo gani na ko? Yadda Janan ta ji muryar Fauziya ta canza sai ta yi matuƙar ba ta tausayi. Zama ta yi kusa da ita ta ce, kin san Abba ya ce kada a bari kowa ya zo wurinki. Kamo hannunta ta yi ta riƙe, wasu zafafan hawaye suka zubo a kan fuskarta. Janan, na san Abba yana fushi da ni, wataƙila ma yanzu ya tsane ni ko kuma yana da na sanin haihuwata.
Da sauri ta rufe mata baki tare da faɗin, "Haba dai, ki daina faɗin haka, kina nan a zuciyar Abu kamar yadda yake da." Ta ƙarasa maganar tana hawaye. Janan kenan, na san halin Abba kuma na san tabbas yana fushi da ni, amma ki roƙar min gafara gurin Mami da Aliyu. Ina ganin kamar gawa ta ce za ta fita a ɗakin nan. Ya salam, dan Allah ki daina farcin nan yaya Fauza, komai fa zai wuce. Na sani Janan, amma ina jin ciwon abin da na aikata duk da Allah ya kubatar da ni. Aliyu yana da hali mai kyau, amma da wani ne na san da tuni mutunci na ya zube, kuma duk laifin Abba ne da sharrin ƙawa. Janan, ƙawa tana da mungun haɗari. Wace ce ta baki shawarar nan? Zubaida ce. Amma kin san da laifin Abba. Abba dan boko ne, addu'a kawai za mu ci gaba da yi. Ita kuma Zubaida wallahi sai ta gane kuranta. Wato shi yasa ta dame ni da kira tana tambayar ina kike. Ni dai fata na kowa ya yafe min, zan yi ƙoƙarin gyara laifina. Allah ya yafe mana baki ɗaya, amin. Yanzu ina Aliyu? Kin san Abba ya kore shi, ko albashin watan nan bai bashi ba. Kaga matsalar ko Janan, amma ya kamata a ce ya bashi haƙƙinsa. Abba yana da zafi, sai dai mu ce Allah ya sassauta masa. Za mu yi iya bakin ƙoƙarinmu don ganin mun fitar da ke daga wannan ƙangin. Janan kenan, ni wallahi ba na son fita saboda kunyar hada ido da Mami. Mami ta san baki da laifi, duk aikin shaiɗan ne wannan. Zan tafi kada a gane ina nan, idan na samu can zan sake zuwa. Shikenan Janan, nagode. To sai da safe. Allah ya kai mu. Amin. Jan ƙofar ta yi ta rufe, ta maida Fahad key ɗin, sannan ta tafi ɗakin ta da zumuɗin gobe ta yi su haɗu da Aliyu. Bata yi bacci da wuri ba. Hakan ne ya sa ta makara sosai, don sai kusan ƙarfe 6:30 ta farka, ko sallar asuba ba ta yi ba. Da sauri ta faɗa bathroom ta ɗora alwala, ta fito ta gabatar da farilla. Komawa ciki ta yi ta yi wanka, ta fito ta fara shirin fita. Ƙarfe 9 ta fito ƙaramin falo don gabatar da breakfast. Sanye take cikin wani Swiss material yellow da touch ɗin red a jiki. Ta yana ɗan ƙaramin veil. Fuskar ta ɗauke da makeup, yau ma ta saka fashion glass ɗinta brown color. Bata tarar da kowa a dining area ba, don haka ita kaɗai ta zauna ta yi breakfast, sannan ta tashi ta nufi ɗakin Mami. Da sallama ta shiga ta gaida ta, sannan ta yi mata sallama. Har ta juya za ta tafi Mami ta ce, "Waye zai kai ki?" Baita na faɗa masa tun jiya. Okay, ya kula insha Allahu. Suna zaune a plantation suna hira bayan sun fito daga lecture. Raihan ta kalle ta tace, "Na ga kina yawan duba time, lafiya?" "E, lafiya lau, ina duba ne saboda Aliyu ya ce ƙarfe 12 zai zo. Amma Janan, me zai miki?" Dariya ta yi tana sake duba agogon hannunta. Ta ce, "Yanzu har an tambayi dalilin zuwan saurayi gurin budurwarsa?" A amma ai ina jin kin san za mu shiga lecture na course accounting ko kuma 12 ɗin ne. Sannan kin san halin malamin. Kimin attendance, ba zan samu damar shiga ba. Lalle yarinyar nan kin shirya rungumar carry over kenan. Kallanta ta yi ta yatsa na fuska ta ce, "Kawai dan ban yi attending lecture guda ɗaya ba sai in samu carry over? To na ga kina neman yin wasa da karatun ki Janan. Kin ga Raihan, ki riƙe wannan jawabin, idan na dawo kin dora daga inda kika tsaya. Aliyu ya kira ni." Da sauri ta tashi ta bar gurin. Oni Raihan, ya Allah ka magance wa Janan wannan mahaukaciyar soyayyar. Janan kuwa tana barin gurin ta daga kiran, "Hello, kana ina?" "Inda kika ce mu haɗu." "Okay, gani nan." Cike da zumuɗi ta nufi site ɗin can wajen Faculty of Engineering, don nan ne babu mutane sosai. Tunda ta hango shi take murmushi, shi kuma gaba ɗaya idanuwansa akan ta yana ta shiryo irin muguntar da zai shirya mata. "Barka da zuwa yau wasu sarauniya," ya faɗa yana murmushi. Zama ta yi kan kujerar da ke facing ɗinsa ta kalle shi ta ce, "Kamar kana cikin damuwa." "I, damuwa mara misaltuwa kuwa." "Subhanallah, me ya faru?" "Gani nake kamar zan rasa ki Janan, kuma rasa ki tamkar rasa rayuwata ne." Ya ƙarasa maganar kamar zai yi hawaye. "Ka daina faɗar haka Aliyu." "Dole ne na faɗa saboda muna cikin haɗari sosai. Muna da bambanci da ke sosai, gashi Umma ta sako ni a gaba. Ba mu da wani bambanci saboda dukkan mu mutane ne kuma mun zo daga Adamu da Hawwa'u." Janan kenan, me yasa yake ɓoye abubuwan da suka zama gaskiya? Na tabbatar ba wanda yake son tarayya da ke har ƙawayenki. Ta yaya za mu samu damar zama abu ɗaya? Shiru tai tana kallon sa kawai. Kin yi shiru? I, ba ni da abin cewa. Kamar ya Ali, ban san ta ya zan maka yadda za ka fahimta ba. Ni a gani na in dai har muna son junanmu, ai babu ruwanmu da kiyayyar mutane. Kin tabbatar? Kai ta ɗaga alamar i. Murmushi tare da cewa, in dai har kin yarda da hakan, ina son ki faɗa wa Abba cewar ni kike so, kuma zan turo magabata na cikin satin nan. Sannan ina son duk rantsi kar ki yarda a raba ki da masoyinki a karo na biyu. Miƙewa ya yi tsaye ya haɗa hannayensa tare da faɗin, ina son a yau ki jajirce ki nuna mahaifinki ni ne masoyinki wanda kika zaɓa a matsayin mijin aure.
Gabanta yayi mummunar faɗuwa, a zuciyarta take faɗin, ta ya zan furta wa Abba wannan kalmar? Lallai na ɗebo da alaba gamo, tabbas za a yi wani ɗan ƙaramin yaƙi a gidan nan. Idan kina son mutum, kar ki ji kunyar bayyana soyayyar shi ga kowa, ta tsinkaya muryar Aliyu na faɗar haka. Shiru ta yi don ji take gaba ɗaya tamkar babu jini a jikinta. Aliyu ya sake faɗin, zan tafi, ina sauraron wayarki da daddare akan duk yadda kuka yi da Abba. Barin gurin yayi ba tare da ya jira amsar ta ba. Ta fi minti 30 tana zaune ta kasa ko motsawa. Sai da ta ji wayar tana ringin sannan ta duba, ganin Abba ne ya sa ta firgita har ta miƙe tsaye. Jikinta na tsuma ta daga kiran. Ko me kike, ki dawo gida yanzu nan. Bata ma ƙarasa faɗa ba ta ji ya katse. Hannu ta ɗora a ka tare da faɗin, na shiga uku, ba dai Aliyu ya je gida ya faɗa ba. A sanye ta lalubo nan bambaita ta ce ya zo ya ɗauke ta, gashi a lokacin ana musu lecture. Gashi suna da wata ma tutufo, amma babu dama, dole ta bi umarnin Abba. Direba na yin fakin ta yi saurin fita ta doshi hanyar main falo ɗinsu. Tunda ta hango Abba a tsaye ya harɗa hannu a gefe, ga Fahad da Mami zaune kan kujera sun yi shiru. Ta san tabbas akwai matsala. Jikinta a sanyaye ta ƙarasa gaban shi ba tare da ta kalle shi ba, tana neman ta tsugunna kawai ta ji ya sakar mata wani wawan mari. Tsawon daƙiƙa 10 tana riƙe da kuncinta, ta ɗan duka kamar mai shirin yin ruku'u. Ɗago kai sai ta kalle shi cike da mamaki, bata san dalilin marin ba. Ni zaki nuna wa aiki na, Janan? Shiru ta yi bata ce komai ba, ya ci gaba da faɗin, har ni zaki aiko Fahad ya ce min hukuncin da na yi wa Fauziya ya yi tsauri, kuma uban waye baki damar zuwa police station ke da kannan Aliyu? Sai a lokacin sautin kukanta ya fito, ta ɗago kai ta kalle shi idan ta a feke ta ce, Abba, wannan dalilai biyu su ne za su saka kamare ni? Ni yake faɗa wa haka, Janan? Iyo kanta mami ta yi saurin tasowa ta tare ta. Ki matsa yau in kawo ƙarshen rawar kan Janan. Abba, ka yi haƙuri, na faɗa haka ne saboda ciki ɗaya muka fito da Fauziya, Aliyu kuwa shi ne. Sai kuma ta yi sauri tana shashshekar kuka. Aliyu uban me ya faɗa min? Ka gafarce ni Abba, Aliyu shine wanda nake son na aura kuma cikin wata ɗaya mai zuwa. Jikinta ya fara karkarwa tun kafin hukuncin da Abba zai mata ya zo. Kod ya ciro ya fara tsula mata, kuka sosai take amma taurin kai ya saka ta ki tashi daga gurin. Cikin zafin rai ta riƙe wayar ta ce, ka bar ni haka Abba, ka bari in kashe kaina da kaina. Mamaki sa shi tsaya ya daina dukan nata. Cikin kuka ta ci gaba da faɗin, ka gafarce ni Abba. Janan, kin haukace ne? Mami ta yi tambayar a razane. A galabaice ta kalli mami ta ce, mami, wallahi son gaskiya nake masa, kada ku sa ya rasa ransa kamar yadda Salman ya mutu a dalilina. Za ku rasa ni idan har kuka hana ni auren zaɓi na a karo na biyu. Fahad ya taso ya riƙe ta yana jijjiga ta. Janan, ki dawo hayyacinki. Fahad, maza kirawo family doctor, Abba ya faɗa. Kallon Abba ta sake yi ta ce, kar ka zama sanadi Abba. Kamar jira ake ta gama faɗa ta langwaba kanta, wanda suka kasa gano shin a raye take ko kuwa a mace. Bayan wasu mintuna tana kwance akan gadonta tana baccin wahala, rabin jikinta akan cinyar mami yake, haka hannunta ma mami ta riƙe shi gam. Abba na zaune a gefen sa yana kallonta, ransa duk a face, shi dai Allah ya jarabce shi da 'ya'ya mai taurin kai. Gyaran murya yayi ya kalli mami ya ce, wace irin yarinya ce Allah ya bani wadda take da taurin kai? Janan ta san ba zan aurar da ita ba yanzu, to akan me za ta bi ta damu kanta? Sannan sanin kanta ne bata dace da irin mazan nan ba. Cike da mamaki mami take kallon sa. Ya ci gaba da faɗin, ko zan yi wa Janan aure, ai ba zan taɓa aura mata wanda baya da albashin da zai riƙe kanshi ba bare iyalinsa ba. Kamar ya, me kake nufi? Janan baiwa ce wadda Allah ya yi maka don ka gane illar abin da kake. Ka kasa gane mutum ba shi yake yi wa kansa arziki ba, don haka a wannan karon zan jajirce a matsayina na uwa don ganin na aura wa Janan zaɓinta tunda ba shi da wani gurɓataccen hali. Wallahi baki isa ba, ni nake da ikon zaɓa masa mijin da ya dace da su. Kuma ba zan taɓa aura wa Janan wannan yaron Aliyu ba kamar yadda ban aura mata Salman ba. Idan har da ran ko kai ne maɗaurin auren Janan da Aliyu, ba ta da uba da ya wuce kai. Sannan a wannan karon dole ka bar ta ta auri Aliyu don ba za ka saka rayuwar ‘ya'yana ta salwanta ba. Gashi kana so ka sabauta min Fauziya, duk ba kai ne silar komai ba. Ta karasa maganar cikin faɗa. Oke, ai ga fili ga mai doki, ki sa in aura mata Aliyu, mutumin da ya yi yunkurin lalata ‘yar uwarta. In har da ranka zaka ga auren su, kuma kai ne waliyinta. Sannan ka daina alakanta yaron nan da abin da bai aikata ba, don Fauziya ta faɗi gaskiyar komai. Haka Abba da Mami suka yi baran-baran. Fahad da ya dawo haka yayi ta bin kowa yana ba shi haƙuri, amma abin Ya ci tara. Haka ya haƙura ya zuba wa sarautar Allah ido. Gidansa da ya kasance kullum cikin nishaɗi, yau gashi shiru tamkar an yi rasuwa. Ina ta aikin yi wa ɗakin fenti da sauran 'yan gyare-gyare. Nura da Nazifi wanda suka kasance aminansa suna aikin zagaye ɓangaren nashi da jar ƙasa. Ummi ce ta ƙaraso gurin ta ce, "Yaya, ka zo," in ji Umma. Hannu ya saka ya yarfa zufar goshinsa sannan ya ce, "Ki ce ina zuwa." Tafiya ta yi, shi ma ya ɗebi ruwa ya wanke hannunsa sannan ya ƙarasa gurin Umma. "Umma, gani," yana faɗa yana ƙoƙarin zama. "Sannu da aiki, Aliyu." "Yauwa, Umma." Shiru ta ɗanyi kafin ta ce, "Aliyu, kun gama magana da yarinyar?" "Eh Umma, amma jiya na kira ta don jin yadda suka yi da mahaifinta, na ji wayarta a kashe. Na san kila ta samu matsala ne daga shi, don dama na san hakan za ta faru. Kana ganin babu matsala?" "Da yardar Allah, Umma." "To Allah ya yi da nufi." "Amin, Umma. Ina son a haɗa komai kafin a zo biki. Ina son na haɗa mata lefe ma." "Lefe kuma?" Umma ta faɗa tana masa kallon mara hankali. "Ina son in haɗa akwati guda in kai mata a matsayin lefe. Ina son mahaifinta ya fara ganin ɓacin rai tun kafin bikin. Zan saka ƙananan atamfa guda huɗu, man shafa ɗaya, makilin da brush, sai ribbon biyu, hijabi da mayafi ɗaya, sai takalmin roba da sarƙa da ɗan kunne ɗaya ɗaya. Shi kenan fa." "To ba damuwa, Allah taimaka," ta faɗa ba don ranta ya so ba. Tana zaune akan gadonta idan tana kallon silin yayin da hawaye ke bin kuncinta. Mami ce ta turo ƙofar ta shigo cikin sallama. A hankali ta amsa mata sallamar, idan ta yi koma kan Mami. Karasuwa kusa da ita ta yi ta dafa ta. "Janan, ba za ki bar kukan nan ba, tun jiya kike abu ɗaya." Kamo hannun Mami ta yi ta riƙe gwiwoyinta a ƙasa tana kuka take faɗin, "Mami, ki taimake ni, ban san ya zan yi ba wallahi Mami. Tausayin talaka da inda mutane ke wulaƙanta sai sa na fara son Aliyu. Ban taɓa tunanin zan so shi haka da yawa ba. Don Allah ki taya ni da addu'a Mami, ina ganin tamkar zan haukace ne." Rungume ta yi tana rarrashinta tare da alƙawarin yau za a ba ta damar ta cewa Aliyu ya turo magabatan shi. Ɗago kai ta yi ta kalle ta ce, "Mami, ta yaya? Abba ba zai taɓa yarda ba." "Abba shi ma ai yana da manya ko? Na sanar wasu Alhaji Babba, kuma yanzu haka ya kira shi ya ce ya je, yana son ganin sa. A wannan karan ba zan bari rayuwarki ta shiga haɗari ba." Hannu ta sa tana goge mata hawayen tana faɗin, "Tashi mu je falo." Ita dai jikinta a sanye yake, haka Mami ta kama hannunta suka fita. Suna zaune Mami ta kunna TV suna kallo saboda ya ɗebe mata kewa ta saki jikinta. 2 hours later, Janan na kicin tana haɗa musu fruit salad, ta ji karar motocin su Abba da alama ya dawo. Kirjinta sai buguwa yake, dauriya ce ta saka kawai ta ci gaba da abin da take. Kamar daga sama ta ji muryar Abba yana faɗin, "Ina Janan ɗin?" Da sauri ta aje wukar hannunta ta koma falon a tsorace. "Kin zaɓi ɗa namiji akan ni mahaifinki ko? Kin zaɓi aure akan karatunki ko? To ga Aliyu nan zan aura miki shi." "A'a, dakata Alhaji, kar ka mata baki mana. Idan har baka sanya alkhairi ba to ka ja bakinka ka yi shiru. Kin kai ni ƙara gurin Alhaji Babba, kin sa an min dole akan abin da ban yi niyya ba, to wallahi duk sai kun fuskanci hukunci daga gurina." Da sauri ya haye sama shi da gata nashi guda biyu. Hawaye ne ya fara sauka daga fuskar Janan. Ta kalli Mami ta ce, "Mami, kawai na haƙura." "A'a Janan, ki ƙyale shi, zai sako." Suna nan zaune a falon ya fito da sauri. Janan ta sauke kanta ƙasa don wani mungun tsoro ne ya ziyarce ta. Zama yi kan kujerar da ke gefenta, ta yi saurin sulalewa ƙasa ta zauna. "Ki ce masa ya turo iyayen shi gobe, ke kuma ki shirya, wani satin zan ɗaura auren ki da shi, kuma za ki bar min gida a ranar da aka ɗaura auren ki. Sannan na janye hannuna daga komai naki. Mijinki ne ke da iko da ke. Idan ya ga dama ki ci gaba da karatu, idan bai ga dama ba kanki. Idan ya ga dama ku zauna a daji ma ba gidan ƙasa ba. Wannan ba damuwa ta bace. Abu ɗaya zan sake nanata miki. Duk abin da ya biyo baya kar ki neme ni, matuƙar ba za ki canza ra'ayi ba." Da sauri ta ɗago kai ta kalle shi, hawaye gaba ɗaya ya wanke fuskarta. Kafin ta yi magana ta ji Mami ta yi saurin faɗin, "Sai kuma aka yi sa'a mamanta 'yar kasuwa ce kuma tana da arziki daidai gwargwado, don haka zan ba su gidana da na gama ginawa su zauna. Dama na yi shi ne ina son in ba Fahad shi kyauta, amma na bar wa mijin Janan halak malak. Ni dai fata na ka ɗaura aurensa, amma ban ce ka ba da komai ba. Zan zamto uwa da uba a gare ta, zan share mata hawayenta, kuma duk abin da ya taso zan mata shi." "Ɗakin kyauta," ya faɗa tare da tashi ya koma sama. Janan ta matso ta runguma Mami ta ci gaba da kuka. "Kar ki damu, ki share hawayenki, ki kira Aliyu ki faɗa masa ya turo iyayen shi gobe. Sannan ni zan ba shi jari ya fara sana'a mai kyau wacce za ta riƙe ku. Kuma zan ba shi takardun gidan ya yi signing, na ba shi ku zauna ku rayu a ciki. Ko babu komai Aliyu ya ceci rayuwar Fauziya. Dan da yanzu ta shiga gurɓatacciyar rayuwa. Mami, Allah ya biya ki da gidan aljanna," ta faɗa tana goge hawayenta.
Cike da murna ya zo ya sanarwa da Umma yadda suka yi da Janan. Farin ciki ya rufe ta sosai har da goge ƙwalla. Lallai ta yarda Allah maji kan bawa ne. Ka je ƙauyen ka sanarwa da su Baffa Idi da Baffa Ma'azu, sai su shirya su je gobe a haɗa har da sadakinta. Sai Umma, yanzu za ka je fakar lokaci ya ƙure, na kamar kana shirin fita wani wajen. I dama zan je gidan su Zuhura, an ce baffanta yana nema na, so daga can sai in wuce ƙauyen su Baba Idin. A'a, bana son ai sanya, ka dai fara zuwa ƙauyen tunda su Malam Zakar muna tare, idan ka dawo sai ka je. To Umma. Haka kuwa aka yi, sai da ya je ƙauyen ya sanar masa komai, sannan ya bada 11,000 a matsayin sadakinta don baya da ko sisi. To mai saurare.